A labaran na barka da asuba za ji cewar ƙungiyar dattawan Arewa ta yi nadamar zaɓen Tinubu da aka matsayin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamnan jihar Kano da sauran wasu muhimman mutane sun ta al'ummar musulmai murnar zagayowar bukukuwan ƙaramar sallah. An yanke wa iyayen wani yaro da ya harba su mutane a wata makaranta da ke jihar Michigan ta Amurka hukuncin ɗaurin shekara 10 kowannensu. Sannan a fagen wasanni, Super Falcons ta samu gurbin shiga gasar Olympics a karan farko bayan shafe shekara 6 da rabanta da shiga gasar. Mai sauro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take idin ƙaramar sallah, 1 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijira, tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 10 ga watan Afrilu na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Ƙungiyar dattawan Arewa ta bayyana takaicinta kan yadda yankin ya zaɓi shugaban ƙasa Bola Tinubu a shekara 2023. Mai magana da yawan ƙungiyar Abdul Aziz Suleiman ya ce kuskuren da aka yi na goya wa Tinubu a baya na goya Tinubu baya a shekarar da ta gabata ya koyar da su muhimmancin haɗin kai da yin sulhu wajen zaɓen ɗan takarar da ya fi dacewa da mulkin Najeriya. Ya faɗa jaridar Guardian cewar nan gaba yankin Arewa zai fi bada fifiko wajen samar da haɗin kai da yin sulhu wajen zaɓen ɗan takarar da ya fi cancanta jagoranci Najeriya. Ko da aka tambaye shi kan ziyara da kuma tallafin da ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata ƙarƙashin jam'iyyar Labour Peter Obi ke kaiwa wasu garuruwa na arewacin Najeriya 'yan kwanakin nan, kakakin ƙungiyar dattawan Arewan ya ce yankin zai mayar da hankalinsa ne kan mutumin da ake kallon yana da kanada da taku wadda tasirinsa zai daidai da muradan ɗaukacin shi Najeriya. To a wani ɓangaren kuma, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kira ga ɗaukacin 'yan Najeriya da su kasance masu ɗaukar da kan wajen abubuwan da za su gina ci gaban Najeriya. Kiran nasa na ƙunshi ne cikin saƙonsa na barka da sallah ga al'ummar musulmi dangane da zagayowar idin ƙaramar sallah. A cikin saƙon da mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya fitar, ya yaba al'ummar musulmi ta da samun lada daga Allah maɗaukakin sarki kan addu'o'in da suka yi a wannan lokaci da ma bayan yanzu. Shi kuwa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mika saƙon taya murna ga al'ummar musulmi da kafatanin jama'ar Kano bisa nasarar kammala azumin watan Ramadan lami lafiya, tare da taya su murna zagayowar idin ƙaramar sallah. A wata sanarwa da magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, gwamnan ya yi da muhimmancin ci gaba da kyawawan halaye na tausayi da karamci da nuna kishin ƙasa da zama tare da juna da aka riƙa yi a cikin watan Ramadan. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da su kasance masu yin addu'o'in samun jagoranci na gari a dukkanin ɓangarori. Kazalika ya shawarce su da su guji yin tuƙin ganganci da sauran abubuwan wuce gona da iri a lokacin bukukuwan sallah domin kare lafiyar al'umma da kuma baƙi masu ziyara. Nan ma dai mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ta al'ummar musulmi da daukacin al'ummar jihar Kano murnar bikin karamar sallah ta bana. Sakon barka da sallah na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun babban sakataren haɗa labaransa Ibrahim Shaibu wadda ya fitar a ranar Talata. A cewar sanarwar, mataimakin gwamnan ya da muhimmancin da idin karamar sallar ke da shi wajen ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin al'umma, inda ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su kasance masu yin yafiya tsakanin su tare da nuna tausayi da karamci albarkacin idin karamar sallah. Kazalika yi da muhimmancin zaman tare da haƙuri da juna ba tare da la'akari da bambancin addini ko ƙabila ba. To shi ma mataimakin shugaban dattawa Sanata Barau Jibrin ya ta ɗaukacin al'ummar musulmin Najeriya murnar kammala azumin watan Ramadan lami lafiya. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai da wayar da kai Ismail Mudashir ya fitar, ya da Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'o'i da kuma sauran abubuwa na alkhairi da al'ummar musulmi suka yi a lokacin watan Ramadan. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci al'ummar musulmin Najeriya da su kasance masu yin koyo darussan da suka koya na sadaukarwa a watan Ramadan a rayuwarsu ta da kullum. Wata sanarwa mai ɗauki da sa hannun babban sakataren da labaransa Edwin Olofu ya fitar, Ganduje ya ce kwanaki 30 na azumin da aka sun kasance na sadaukarwa da kuma yin addu'o'i. Ya ce watan Ramadan wata ne na nuna haƙuri ta hanyar jure yunwa da ƙishirwa, inda ya miƙa saƙon fatan.
Alkai daukacin al'ummar musulmi na Najeriya. A da ɓangaren na shagalin sallah, kamfanin AS Media Production ƙarƙashin jagorancin Awalu Akushi na yi wa ɗaukacin al'ummar musulmi barka da arzikin ganin ƙarshen azumin watan Ramadan na bana, tare da fatan Allah karɓi ibada. A shirye-shiryensa bikin sallah na shekarar ta bana da za a yi a harabar gidan zu, AS Media Production ƙarƙashin jagorancin Awalu Akushi sun shirya ɗebe muku kewa tun daga washe garin sallah har zuwa ƙarshen bikin. Kamfanin zai gayyato maku fitattun jaruman wasan Hausa da makaɗansu da mawaƙansu da nishaɗantar da ku, kamar Sani Danja da Rabiu Daushe da Hawa Waraka da Maryam Labari na, sai Ummi Karama da Humaira amaryar TikTok, sai jarumar shirin Izzar So na da na kwana 90 tare da daɗin kowa. Haka kuma kamfanin ya tanadi kyautuka daban-daban irin sauran hannu da atamfa da shadda da agogon bango na musamman ga yaran da suka ci gasa a wajen bukukuwan na sallah, wajen zaman mata daban da na maza, haka ma na maza kenan daban, tun daga ranar 1 ga sallah har a kammala shagulgulan a gidan zu da ke nan Kano. To bara mu tsallaka can jihar Edo, inda mataimakin gwamnan jihar Edo da aka tsige da kan kujerarsa, Philip Shaibu, ya aiki da wasiƙa ga babban mai shari'a na ƙasa Olukayode Ariwoola, inda yake neman samun takardar da zai rubuta ƙorafinsa hukumance kan alƙalin alƙalai na jihar Edo, mai shari'a Daniel Okungbowa. A ran Litinin ne majalisar dokokin jihar Edo ta tsige Sha'ibu da kan kujerar mataimakin gwamnan jihar, biyo bayan amincewa da rahoton kwamitin bincike na mutane bakwai da alƙalin alƙalai na jihar ya kafa domin tuhumar sa kan zargi da rashin da'a da kuma fitar da sirrin gwamnati. Sai dai ya bayyana tsige shi kan kujerar da aka a matsayin haramtacce, inda ya sha alwashin ƙalubalantar wannan mataki. A jiya ne manema labarai suka ga wasiƙar mai ɗauke da kwanan wata 8 ga watan Afrilun da muke ciki, wadda kamfanin wasu mai suna BI Dakum and Co ya aike da ita ga babban mai shari'a na ƙasa, inda yake neman a ba takardar da zai rubuta ƙorafinsa kan alƙalin alƙali na jihar Edo. Shugaban kamfanin jiragen sama na Air Peace, Allen Onyema, ya yi zargin cewa wasu kamfanin jiragen ƙasashen waje da ke yin jigilar fasinjoji daga Najeriya zuwa Burtaniya na shirya ta makarkashiya domin ganin sun hana kamfanin yin zirga-zirgar ƙasashen waje ta hanyar karya farashin kuɗin shiga jiragen su. Ya ce tun bayan da jiragen sa suka fara jigila zuwa London, kamfanin jiragen suke zartare farashin su daga tsakanin dala 100 zuwa 350. Ya kuma zargi gwamnatocin ƙasashen su da mara masu baya, kasancewar Najeriya ta zama gidan kowa. Ya kuma ce da kamfanin na zai zartare farashin kuɗin jirgin, su ma kamfanin jiragen ƙasashen wajen za su rubanya ragin da suka yi, wanda hakan zai sa 'yan Najeriya su riƙa amfani da nasu. Daga nan sai ya kira ga dukkanin kamfanin jiragen sama a ƙasar da su haɗa hannu wuri guda domin fara jigilar daga nan Najeriya zuwa Burtaniya, domin karya tsarin da kamfanin jiragen ƙasashen waje suka jima suna amfani da shi. Ƙarfe 6 da mintuna 9 a nan Kano da kuma Bichi, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. A dakace mu. Barka da dawowa daga sashen talla, kuma kar a manta yau take sallah, inda ake shan labaran nan kai tsaye daga nan Arewa Rediyo. Faɗa ra'ayinka. Za ku yin tafka muhawara kan labaran a dandalin sada zumunta da Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Wadda ƙetare, an yanke iyayen wani yaro da ke jihar Michigan na ƙasar Amurka da aka samu da laifin harba ɗalibai huɗu hukuncin ɗaurin shekara 10 zuwa 15 a gidan yaro kowannensu. A karan farko iyayen ɗan bindigar James da Jennifer Kleinberg sun bayyana gaban kotun a zaman da aka yi jiya Talata. Iyayen sun da damar su kan harin da ɗan nasu ya kai, sai duk da haka alƙalan kotun sun sanar da cewar an samu iyayen matashin da aikata laifi. Mai shari'a ce Matthews ta ce hukuncin ɗaurin shekara 10 zuwa 15 da aka yanke wa iyayen yaron da nasaba da gazawar su don ɗaukar matakan hana shi kai wannan farmaki. Dillalan mai a Najeriya sun yi kira da rage farashin man diesel da matatar man Dangote ke samarwa kan naira 700 zuwa 850 kan kowace lita ɗaya, yayin da suke shirin ganawa da mahukuntan matatar a makon gobe. Ƙungiyar dillalan mai ta ƙasa, wadda ta yi wannan kirayen ganawa da manema labarai, ta ce yadda ake sayar da litar man diesel kan naira 1,225 ya yi matuƙar tsadar gaske da aka yi da cewa Najeriya ake tace shi. Su ma ƙungiyar man dillalan mai ta ƙasa sun yi kira ga matatar man Dangote ta rage farashin man diesel ɗin, sai kira gwamnatin tarayya da ta shiga cikin lamarin, la'akari da kuɗin dakon kaya da suke biya daga matatar man wadda take a birnin Ikko.
Wasanni: ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta ƙasa Super Falcons sun samu gurbin shiga gasar Olympics a karan farko tun bayan shekara 2008 sakamakon doke ƙasar Afirka ta Kudu da suka yi addaci ɗaya ta kamar ban haushi a wasan da suka buga a daren jiya. Sun tashi babu ci a karawar da suka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Banyana Banyana a birnin Pretoria, sai da nasarar zira ƙwallo ɗaya ta da suka samu ƙungiyar kenan a wasan da suke a nan Najeriya. Hakan ya ba su damar shiga gasar ta Olympics ta shekarar 2024 da za a birnin Paris na ƙasar Faransa. An buga wasan ne a filin wasa na Loftus Versfeld da ke Pretoria, inda ɓangaren da suke ta hankoran ganin sun samu nasara a wannan wasa. Sai da 'yar wasan bayan Najeriya da kuma mai tsaron gida Chiamaka Nnadozie sun taka rawar gani a wannan wasa. Najeriya tana cikin rukunin ca tare da zakarin gasar na duniya ƙasar Sifaniya, sai Japan da Brazil a wasan da za su kara a ranar 26 ga watan Yulin bana zuwa 11 ga watan Agusta a ƙasar Faransa. Ta wani ɓangaren kuma, an tashi 3-3 a karawar da aka tsakanin Real Madrid da Manchester City a wasan katafanin na gasar zakarun Turai a jiya, yayin da ita ma Arsenal da Bayern Munich suka tashi wasa biyu da dar Allah. Tsakar ranar yau birnin Kano da kuma Katsinan Dikko za su kasance ne cikin rana bisa ma'aunin Celsius na 40, yayin da Gombe da Yola Adamawa za su kasance cikin yanayi na ɗumi bisa ma'aunin Celsius na 41. A kudancin Najeriya, Fatakwal can Rivers da Nera a nan ba za su kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 33, yayin da Ilesha can Osun da Badan Oyo za su kasance cikin yanayi na ɗumi a bisa ma'aunin Celsius na 36. Idan muka bar gida Najeriya, Accra Ghana da Loma Togo za su kasance cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 34. Mai kamar ta yau amma shekarar 2014 ta yarinya mai suna Wasila ta yar shekara 14 a duniya da aka yi wa auren dole ta kashe angonta mai suna Umaru Sani ɗan shekara 35 a duniya da abokansa uku ta hanyar saka masu guba a cikin abinci yayin bikin ɗaurin auren da aka yi a ƙauyen unguwar 'Yan Soro da ke jihar Kaduna. Da ƙarshe a ranar irin ta amma a shekara 1854 aka yi shelar samar da kundin tsarin mulki na Orange Free State ta Afirka ta Kudu kenan. Lokacin ne ƙasar Afirka ta Kudu ta amince da sharɗan miƙa wuya ga Burtaniya. Barka da asuba sun kammala su kafin mai sallama ga bitar kanunsu. Ƙungiyar dattawan Arewa ta yi damar zaɓen Tinubu da aka yi a matsayin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamnan jihar Kano da sauran wasu muhimman mutane sun ta al'ummar musulmai murnar zagayowar bukukuwan ƙaramar sallah. An yanke wa iyayen wani yaro da ya harba wasu mutane a wata makaranta da ke Michigan na Amurka hukuncin ɗaurin shekara 10 kowannensu. Sannan a fagen wasanni, Super Falcons ta samu gurbin shiga gasar Olympics a karan farko bayan shafe shekara 6 da rabanta da shiga wannan gasa. Ƙara himma sarkin noma ɗan kama ya ci tuwon sallah. Ƙara himma sarkin noma ɗan kama ya ci tuwon sallah, kar maganar kenan a wannan rana. To a madadin ko Lawani Omoni da ya tace su, Kamaluddin ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da sallah.